Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu thalis wal arba'una wal mi'a, hadisi na 143. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah zira da aminci Allah sabata gare shi ya ce, salasu da awatin mustajabatu la shakka fihinna, addu'o'i guda uku karɓaɓa ne, babu kokwanto a cikin karɓarsu. Da'awatul walidi, addu'ar mahaifi. Idan mahaifinka ya ma addu'a karɓaɓɓa ce, sai dai ka jira ko lokaci idan baka same ta nan take ba, ko kuma tanajin Ubangiji da ya ma a lahira. Amma in dai mahaifinka ya ma addu'a to karɓaɓɓa ce. Wa da'awatul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunta ita ma karɓaɓɓa ce. Shine Ubangiji yake cewa zai saka masa koda bayan wani lokaci ne. In a lokacin ba biya masa bukatarsa ba, koda bayan wani lokaci ne sai Allah ya saka mu wannan wanda aka zalunta. Wa da'awatul musafiri, addu'ar matafiyi ita ma karɓaɓɓa ce. Idan mutum zai yi tafiya, Allah ya tsare hanya, Allah ya kaza, kai ma ka nema ya ma addu'a, kuma Allah ya zaunar da ku lafiya har sai mun dawo, Allah ya biya muku bukatunku. Ita ma karɓaɓɓa ce. Ko kuma halin da yake cikin tafiyar, yana cikin wani hali, sai ya roki Allah, Allah ka bani, ko kuɗinsa ya zube, Allah ka hore min abin da zan samu in koma gida lafiya, ko kuma Allah abin da na zo nema Allah ka sa in samu cikin sauƙi. Duka wannan addu'a karɓaɓɓa ce. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.